Bayan mun yi rayuwa da shi a makaranta, rayuwar da kaman ba za mu rabu ba, rayuwar da muka manta me zai faru a bayanta, rayuwar da muka kurmance daga jin daidai, sannan kuma muka makance daga ganin daidai.
A'a Mai Jidda, abin da ke ƙoƙarin aikata tamkar kina ƙoƙarin daɓawa cikin ki wuƙa ne.
Haɗuwata da kai shine kaifaffen wuƙan da na daɓa wa cikina. Ni ai gawa ce, na riga na mutu.
Me yasa kika zaɓi ki zo nan wajen ki tona muku asiri?
Hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne, ya mai girma mai shari'a. Ni mace ce kuma mai rauni. Hasali ma a cikin tsarin halittata akwai rauni. Duk wani jin kai na mace, matuƙar za ta yi wa namiji magana, ko da zagi ne, to wallahi duk zafinta sai ta sauko.
Tun da nake, Mai Jidda, ban taɓa cewa ina son ki ba, ko ba zan taɓa cewa ba har abada.
Shi ɗin ya zama ɓangare na rayuwata da ba zan iya rayuwa babu shi.
Shin za ka aure ta ku zauna tare ku rufa junanku asiri?
Ba zan iya zama da ita ba, ranka ya daɗe.
Saboda me?
Saboda ba ta daga cikin jerin irin matan da nake burin aure.
Ina da zaɓin da zan bashi, idan ma a cikin zaɓin bai zaɓa ba, to ƙaddarar shi za ta zaɓan mishi.
Wane zaɓi kike da shi?
Ko ya aure ni, ya aure duk wacce yake so, ko ya aure mutuwa. A cikin zaɓin nan dole ya zaɓa, ko kuma ƙaddara ta zaɓar masa.
Me yasa ka iya zama da ita a waje ɗaya, ɗaki ɗaya, gida ɗaya a lokacin da kuke makaranta? Yanzu kuma ka zo nan kake faɗa kotu cewa ba za ka iya zaman aure da ita ba.
Ya mai shari'a, uwa ta gari nake nema wa 'ya'yana.
Ni ma uwa ta gari ce, kai ka gurɓata rayuwata har kake min kallon ba uwa ta gari ba. Kai ka rusa tarbiyyar da iyayena suka ɗaura ni a kai. Wallahi lokacin da na haɗu da kai namiji bai taɓa taɓa jikina ba. Kuma ko kana so ko baka so dole sai ka aure ni.
Kotu ta karɓi wannan takardar a matsayin hujja na cewa tabbas Mai Jidda ta samu matsala a mahaifarta. Amma kotu ba ta da hurumin da za ta iya jingina wannan matsalar kai tsaye ga Mahmud.
Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi.